أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 29 ga watan Shawwal na shekarar hijira da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 10 ga watan 6 na shekara ta miladiya 2021. Za mu tashi thalithan, wato akan gaba ta uku, ita ce al'adabu zahira. Akwai sufiya sun ƙara kuma a waɗansu littattafansu, sufaye sun ambaci laduba da ya dace muridi ya riƙa yi wa shaihinsa. Sai suka kasa su kashi biyu: akwai na zahiri, laduba na zahiri, akwai laduba na baɗini, na ɓoye. To yanzu za a taɓo laduba na zahirin ne. Shi yasa malam ya ce: lisha'arani ba'un tawilun fi ikhtira'i adabin yanbaghi lil muridi an ya'mala biha hina yu'amilu shaykhahu. Wato Sha'arani, babban malamin sufiyan nan, wato yana da rubutu mai girman gaske, mai yawan gaske. Ya ba da gudunmawa sosai wajen ƙirƙiro laduba da dokoki wanda ya wajaba a kan muridi, ɗalibin shaihi na sufiya, an ya amala biha, ya yi aiki da su, ya bi waɗannan dokokin, hina yu'amilu shaikhahu, lokacin da yake mu'amalantan shaihinsa. Wa minha qawluhu, ga kaɗan daga cikin maganan shi Sha'arani ɗin, ya ce: inna tariqal wusuli ila haƙiƙa, wato hanya, duk wanda yake son hanyar da za ta kai shi zuwa ga ya zamanto ɗan haƙiƙa, mai ganin komai na haƙiƙanin komai na Allah yanda yake, to huwa suluku ala yadi sheikh, sai mutum ya samu tarbiyya, ya bi ta hannun shaihinsa na ɗariƙa, bi yadi shaikhin arifin, ya bi ta hannun shaihi masani, bi mizani kulli harakatin, wanda ya san ma'aunin kowane motsi da kuma abin da baya motsi. Bi sharti an yusallimahu nafsahu. Na farko, sharaɗin muridi ne in yana so ya lizimci shehi, to sai ya miƙa kansa gaba ɗaya ga shehin, ya yi sorandarin kansa gaba ɗaya ga shehin. Ya tasarrafu fiha, shi shehi shi ne zai riƙa tasarrufi a kan shi wannan ɗin, sai yanda ya juya shi, sai yanda ya yi da shi. Na biyu, wa fi amwaliha, dole muridi ya sallama ya bar shehi shine mai tasarrufi cikin dukiyan da ya mallaka. Duk muridi, duk dukiyan da ya mallaka, to shehi ne mai tasarrufi, mai sarrafa dukiyan, mai ce masa ga yanda za a yi. Wa iyaliha, hakanan iyalan iyalan wannan muridin, to sai abin da shehi ya ce ga yanda zai tafiyar da harkan iyalansa. Bai da sai hatta harkan iyalansa, ‘ya'yansa da iyalansa, da tafiyar da harkan gida da dukiyan da ya mallaka da shi karan kansa, ya miƙa komai ga shehi kawai. Kaifa sha'a, shehi shine zai tasarrufi yanda ya ga dama.
Ma'a inshirahi qalbil murid, tare da shi ɗin muridin kada ya kuskura ya samu menene damuwa a can cikin zuciyansa, a samu zuciyarsa kullum cikin farin ciki da walwala, da walwala ga dukkan abin da shehi ya yi da iyalansa ko dukiyarsa ko shi karan kansa. Summa yahdharu min mukhalafati sheikh, summa yuhadhdhiru. Sannan Sha'arani ya zo ya yi gargaɗi sosai, ya ja kunne gabarin saɓa wa shehi. Duk wani muridi da yake ƙarƙashin shehi, to wannan jan kunne ne a gare shi, gargaɗi ne a gare shi, kada ya kuskura min mukhalafati shehi, ya riƙa saɓa wa shehinsa. Ga yanda ya kawo abun in bracket. Wa amma man yaqulu lahu shaykhuhu talliq imra'ataka, duk muridin da shehinsa ya buɗi baki ya ce kai zo nan saki matanka wance, a wiskit haqqaka min malik, kai dukiyarka da kake bin wani na soke ta, ka batta, aw wazifataka, kai aikin ofis ɗinan da kake a matsayinka na director ko na MD na ka bashi yau, kai ka ajiye kakin sojan nan, kai ka ajiye kakin ɗan sanda da na custom ɗin nan, kai matsayinka na MD na NNPC ka ajiye. To duk wanda shehi ya bashi umarni cikin waɗannan abubuwan, fa ya tawakkaf, wai sai ya ɗan jinkirta kaɗan, wai ya ɗan dakata kaɗan don ya yi tunani, ɗan dakata wannan da ya kaɗan ɗin nan, fala ya shummu min tariqil wusuli ila aini shari'ati, ba zai taɓa ɗanɗanan, wato a ɗariƙar da yake kai ba zai taɓa ɗanɗanan manufan da yake so ya kai ya isa gare ta ba. Almazkurati ra'ihatan walau abadallaha alfa marra, ko da wannan muridin ya bauta wa Allah shekara 1000 ba zai taɓa kaiwa inda yake so ba, tunda shehi ya masa magana ya ɗan yi taraddudi kaɗan, instead ana faɗa masa ce an gama, wai sai ya ɗan jinkirta kaɗan irin bari ya yi tunani ɗin nan, ɗan wannan jinkirin ma kawai da ya yi ba zai taɓa ɗanɗanan ƙanshin manufofin da yake so ya cimma a cikin ɗariƙa ba. Kuma ko da ya bauta wa Allah shekara 1000 ba zai taɓa samun abin da yake so a rayuwarsa ta duniya da ta lahira ba, tunda ya ɗan jinkirta she ya kamata ana bashi kwaman ya ce eh kawai eh ku ji, wai ko da ya bauta Allah shekara 1000 ba zai rabauta ba, ba zai samu abin da yake so ba duniya da lahiransa. Littafin da ya faɗa gashi nan a ƙasa, Almizanul Kubra lisha'arani, sunan littafin kenan, shafi na 20. Wa yukarriru Ibnu Ajibata nafsal mafahimi, akwai wani babban shehinsu Ibnu Ajiba, shi ma ya maimaita kwatankwacin irin waɗannan dokokin a littafinsa Almafahimu Sufiya, irin waɗannan aƙidu na sufaye da ideology da tunani irin na sufaye. Shi ma ya ambaci wani abu an adabil muridi ma'a shaykhihi, ya ambaci waɗansu laduba da mu'amaloli da ya dace muridi ya riƙa mu'amalantan shaihinsa da su fi tariƙati shaziliya, a ɗariƙar shaziliya, tunda su ma suna nan gida gida gida, kashi kashi. To wannan ba shazale ne. Fa yaqulu fi kitabi Iqazul Himam, akwai littafinsa mai suna Iqazul Himam, wato zaburar da himman mutane, zaburar da himma, farkar da mutane su zamanto masu himma. Ga abin da ya ce in bracket: amma al'adabu lati takunu ma'a sheikh, amma ya kamata jama'a su sani laduban da ya dace muridi ya mu'amalanci shaihi da su, famarji'uha ila thamaniyati umurin, Dukkansu in ka tattara su abubuwa takwas ne. Arba'atun zahiratun, akwai huɗu na zahiri, wa arba'atun baɗinatun, akwai huɗu na ɓoye, na baɗini. Bari mu fara da na zahirin. Amma al'adabu zahiratu, laduba na zahiri da ya dace almajirin shaihi ya riƙa binsu, ya riƙa mu'amalantan shaihinsa da su. Na farko, imtithalu amrihi, gaggawan bin umarnin shaihinsa. Da shaihinsa ya ba shi umarni kada ya wani abun nan wani wani kawai, maza maza ya bi. Wa in zahara lahu khilafuhu, ko da ya ga abin da shaihinsa ya umurce shi da shi ɗin ya saba wa shari'a, ko da ya saba wa shari'a, kan shagiyan nan to akarakalla ya kwankwada kawai kawai, ko da ya saba wa shari'a. Sannan wajtinabu nahyihi, ya nesanci abin da shaihinsa ya hane shi daga gare shi. Wa in kana fihi hatfuhu, ko da yana ganin shine daidai. Dan shi ce kai daina alwalan nan, jefar da butan nan, kai bar sallan nan haka, tashi ka bar sallan nan kawai. Ya bi haninsa ko da haninsa ɗin shine abin da ya zama menene daidai da shari'a. Ya bi umurninsa ko da abin da ya umurce shi ɗin ya saba wa me shari'a. Fa khata'u shaykhi, suna da wani ƙa'ida, wai kuskuren shehi ya fi daidai na muridi. Wato kuskuren shehi ya fi menene daidai na muridi. Wannan shine ƙa'ida ta ɗaya kenan. Na biyu, as-sukunu wal waqaru fil julusi baina yadaihi. Wato muridi ya zamanto mai natsuwa, mai yin shuru tare da girmamawa idan yana gaban shehinsa. Ya zamanto daga lokacin da zai zauna har ya tashi ya tsit, amma tare da girmama shehi. Fala yadhaku baina yadaihi, kada ya kuskura yayi dariya a gaban shehi, ko da wani abun dariya ya kama. Wala yarfa'u sautahu alaihi, kada ya kuskura in zai yi magana ya ɗaga muryan shi sama da ta shehi. Wala ya takallamu, kada ya kuskura ma ya yi magana a gaban shehi sai abin da ya kama dole ya yi maganan. Aw yafhama anhu bi qara'inil ahwal yufhama an, ko kuma a fahimci alaman maganan ba tare da ya yi magana ba. Kawai ya yi abun da za a fahimci yana da alaman magana ko da bai yi ba, wannan ma ya wadatar. Ka halil muzakarati bi khafdi sautin wa rifqin wa linin, kamar yadda mutum yake ɗan karatun littafi idan kamar exam ya kusa, yadda mutum yake revision, yake ɗan muraja'a na littattafansa, yadda yake koma waje shi kaɗai, ya yake karatun da murya ƙasa-ƙasa, ba a majin shi, sai dai a ga kawai yana kallon littafi yana abin nan, ko ba haka ba? Wannan shine. To haka zai kasance gaban shehi. Wala ya akulu ma'ahu, kada ya kuskure ci abinci tare da shehinsa. Wala baina yadaihi, in kar ma ya ci a gaban shehi, ko da shi zai ci, to kada ya ci a gaban shehinsa. Ballantana a ce gashi zai ci da shehi, ko da ya tarar da shehi yana cin abinci, to kada ya kuskura ya yi attempting ya ce zai ci tare da shehi. Nashin ma ba a yadda ya ci gaban shehin ba, ballantana ya tarar da shehi yana ci ya ce wai a ce mai bismillah, ya tasamma wajen, koman bala'in yunwan da yake ji. Wala ya namu ma'ahu, ba zai bacci tare da shehi ba. Da tafiya za ta kama su a samu masauki, ba zai kwanta inda ɗakin da shehinsa ya kwanta ba.
Au qariban minhu, ko ya kwanta ma kusa da shi, ba amma yadda ba. Thumma yastashidu bi shaykhin lahu, sai shi wannan malamin shi a abin a Ibnu Ajiba sai ya ka hujja da wata magana ta shaihinsa shi ma, ya ce ya ƙulu wala ya namu fi firashihi, ko shaihinka baya nan kada ka yi bacci a shimfiɗansa. Wala ya jilisu fi mawdi'i julusihi, kada ka kuskura ka zauna a inda shehi ke zama. Shi yasa da za su shiga inda shehi ke zaune, misali falonsa ko inda yake karɓan baki, ko da akwai kujeru gaba ɗaya kushin a zagaye ba sa zama a kai, sai dai a zauna a ƙasa. Shehi na zaune a yana zaune shi ma ba zai yiwu ba, ko shehin baya nan ba zai zauna a kujerun da nan ɗin shehin yake karɓan mutane ba sam. Ya yi kaɗan, ya yi kaɗan, sai dai ya riƙa zama a ƙasa. Wala ya takallamu fi majlisi ash-shaykh walau kalimatan wahida, kada ya kuskura ya yi magana lokacin da ake majalisin shehi, lokacin da ake zaune a gaban shehi, ko da kalma ɗaya kada yadda ya furta, komen daɗe wanda za a yi a zaunen, to sai dai a daɗe ya fita haka. Wal kalamu fihi su'ul adab, magana a inda shehi yake wato menene rashin tarbiya ne, mummunan ɗabi'a ce. Aksar min kulli shay, yafi kowane abu mamuni wai. Kullu ma yushbihuhu min hadhihi al-awsaf yu'addi li adami al-ta'zim. Duk abin da aka faɗa ɗin nan da abubuwa masu kaman wannan ma in yayi su ma ana ɗaukan shi marar ladabi, kamar yayi atishawa ko yayi tari a gaban shehi. Duk abubuwa masu alaƙa da wata magana dai, to duk rashin ladabi ne, mummunan ladabi ne, rashin tarbiyya ne. Duk abin da za a yi shi a gaba ba girmamawa ba ne ga shehi, da kuma izgili da ɓangaren shehi, to bai dace ya yi su ba. Shi yasa in shehi ya zo zai sunkuya har ƙasa, wani sa'i zai kamar ma sujada don tsaban ma sunkuyawar, ba zai bi wajen da takalmi ba duka. Wa zalika huwa al-khusranul mubin. In yayi wani abin da za a ga kamar wulaƙanta shehin shi ne, to wannan ita ce asara mabayyaniya da bai taɓa yi irinta ba. Wal iyazu billahi minas salabi ba'da ta'ata. Wato Allah ya tsare mutum bayan a ƙwace abu bayan an bashi, wato mai ma'ana bayan yana cikin samun sirrika da ɗariƙan, ya zo ya yi abin da kuma za a janye abu bayan an fara bashi. A uzu billah, Allah tsare mu daga wannan. Wai mutum ya yi wa shehi haka, Allah tsare mu daga irin wannan asaran. Bayan kana ɗamfare da shehi ka yi shekaru kana cikin samu, sannan ka yi abin da za a janye wannan samun, ai asara ce. Wattardu ba'da al-iqbal, ka yi abin da da can ana tararrayanka, ka yi abin da yanzu za a kore ka a gaban shehi. Waliyazu billah, Allah tsare mu da wannan, wai Allah tsare su da yin haka. Abin da wai malamin shi ya faɗa kenan, shehin shi wannan Ibnu Ajiba. Na uku, almubadaratu ila khidmatihi, yin gaggawa wajen yi wa shehi hidima. Ka yi gaggawa, kada ka yadda wani ya riga ka yi wa shehinka hidima. Idan ka ga akwai abin da ya cancanta a masa, to kada ka jira wani ya riga ka. Bi qadril imkan, kuma hidimar gwargwadon iyawanka. In ta kama ka yi da kanka ne ka yi, kamar ɗauko bulo a ka ana gina gidan shehi, ka cire babbar riga ka ɗauko bulo a ka, ko kuma ka kwaɓa yashi, ko kuma ka riƙa ɗibawa kwaɓaɓɓen abin nan ana kaiwa sama ana yi ma shehi gini, ko masa wanki, abin da duk ya kama da kai za a yi, to ka yi gaggawa wajen yi masa. Au bi malihi, abin da ya kama da dukiya ne za a yi shi, to ka yi gaggawan yin shi, kar ka yadda wani ya riga ka.
Da kaga gidan shi ba kaji, maza maza, kada ka yadda wani ya riga ka, ko ba shinkafa ko ba abinci. Da kaga motan shehi ya tsufa, ka yi gaggawa ka saya mai. Kada ka yadda wani ya riga ka. Duk abin da ake yi da dukiya, in dai kana da halin yi din, to kada ka yadda a riga ka, ka yi gaggawan yi masa hidima. In abun da ya kama ka yi da gangan jikinka ne ka yi, in abun da ya kama da dukiya ne ka yi, in abun da ya kama da magana, to bismillah, maza ka yi. Fa hidimatun rijali, yi wa shehunai hidima mazaje irin waɗannan, sababun lil wusuli limaulal mawali, shine zai kai ka zuwa ga waliyin majibincin, wato majibinta shine Allah. Ƙa'ida ta huɗu ta zahiri, dawamu huduri majlisihi. Ana son jiddun wa abadun ka riƙa halartar majalisin shehi, ka daina zamanto absent kullum, ka yanke sati ɗaya sati biyu ba a ganka ba. Ina a'a, in dai ba a ganka da safe ba, a ganka da yamma. In ba a ganka da yamma ba, a ganka da rana. In ba a ganka a cikin waɗannan lokuta, a ganka da daddare dai. Duk lokacin da shehi ke zama a majalisinsa, kada ka zamanto mai fashi. Fa in lam yakun fa takrirul wusuli ilaihi, idan kullum ba zai yiwu ba, to ya zamanto kada a samu dai tazaran ta yawa. Iz bi qadari takriri wusul ilaihi yaqrubu wusul, saboda gwargwadon yadda kake kusantan shehi, kake halartar majalisinsa, gwargwadon yadda kake za ka samu ci gaban cimma burinka. Kai idan ma ya ga dama ya ga baka zuwa ɗin, kai wani yaya ne, aiki ne ya mun yawa Abuja, ya ce na hana ka aikin ka da nan, dama an ce kar ka saba, komai zai iya hana ka. Famadadun shaikhi jarun kasaƙiya, shi taimakon shehi yana gudana ne continuously, kamar ka buɗe ruwan famfo, kar ka kashe. Duk lokacin da ka zo akwai me za ka tarar da ruwan yana zuwa. To haka zama da shehi yake. Fa idza ghafala ani saqiyati, ya ce takharrumun wa inqita'ul ma'i, rashin zuwan kaɗin akai akai ɗin, to kaman kana buɗe famfo ne ka rufe shi, ka buɗe shi bayan yana kwalala sai ka rufe shi, kaga ya yanke. To yanke wankan gwargwar haka yake yi, kaman kana yanke wani abu ne da yake zubowa daga shehi. Na'am.
Malam, jiya karatun jiya sun ce ba a daɗewa an je wajensa.
Eh. Eh.
In mutum ya halarci wajen majalisarsa ba ka wuce, kar mutum ya wuce minti.
Eh. In ka je gaban shi dai, ai akwai zuwa gaban shi daban, akwai zuwa kuma majalisi daban. Nan kan za a yi zikiri ai illa masha Allahu. Wannan daban ne, wannan personally ne, in person ka je wajen shi zuwa na musamman ba a daɗewa. Wannan shine laduba na me? Na zahiri. Ga laduba na baɗini. Amma al'adabul baɗiniya, laduba na ɓoye. Na farko, itiqadu kamalihi. Ka yi imani, ka yadda har a cikin zuciyanka cewa shehinka kamilin mutum ne, yana da kamala, bai da naƙasu, bai da wata tawaya, bai da wani abu da yadda za a ce wai tawaya na shi, kamili ne, kammalalle ne. Wa annahu ahlul lishaykhukhati wat tarbiya, kuma ka yadda a zuciyanka ce yana da capacity na kasancewa shehi din, he is qualified to be shehi. Sannan kuma yana da ya yi qualifying akan tarbiyya, ya ƙware a tarbiyyan, karkare na shi. Li jam'ihi baina shari'atin wa haƙiƙa, domin ya haɗa shari'a da haƙiƙa kamar yadda muka yi su a can baya. Wa baina jazmin wa suluk, tare da jazabi da suluk, tarbiyya. Wa annahu ala qidamin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sannan shi shehi shine kamar yana kan abin nan ƙadamin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato kafan manzon Allah sallallahu akan ta yake zaune, kafan manzon Allah.
Na biyu, ka riƙa jin haka a zuciyanka game da shehinka. Na biyu, ta'azimuhu, ka riƙa jin wani irin girmamawa a zuciyanka game da shehinka. Wa hifzu hurmatihi ghaiban wa hadiran, ka kiyaye hurumin shehinka, huruminsa da mutuncinsa da amanarsa a lokacin da yake nan ko baya nan. A lokacin da yake nan ko baya nan, lokacin da yake present a gabanka ko baya nan, misali ko ya yi tafiya, ko a lokacin da yake a raye ko bayan mutuwarsa, duk ka riƙa jin babu bambanci. Yadda kake ganin kimarsa da girmama shi lokacin da yake raye, to kada ka ga ya mutu shi ma wannan kimar ta gushe maka, tana nan fresh kamar yadda yake raye. Hakanan in yayi tafiya, ka riƙa ganin kiman shi da kiyaye amanar shi da huruminsa kamar yana menene gabanka. Ya zamanto kar ka ga wai don baya nan yayi tafiya na wata ɗaya, kimarsa da wannan hurumin nasa ya ragu a wajenka. A'a. Wa huwa dalilu sidqihi. Wannan shine domin shehinka shine dalilin gaskiyanka. Gwargwadon yadda kuma kake girmama shi, kake gaskata shi, gwargwadon yadda bukatun da kake nema ta dalilin shehin su samu za su samu. Demo kana downgrading nashi, demo wannan bukatunka za su riƙa samun matsala. Za su riƙa samun matsala. So idan kana girmama shi, kana jin girman shi da kwarjininsa da gaskata shi da yadda da shi da kiyaye huruminsa, to waɗannan abubuwan su ne za su riƙa buɗe maka alkhairan da za su zo daga shehi na tarbiyya da asraru da abubuwa da albarkatun shehi duka ya ga sun shafe ka. In izaluhu an aqlihi wa riyasatuhu wa amaluhu wa ilmuhu illa ma yaruddu alaihi min qabli shaykhihi. Wato mutum ya nesanci hankalinsa. In kana da daraja da kana da kima, kai wani ne a cikin mutane, ana respecting ɗinka, ka ajiye shi a gefe, ka ajiye hankalinka a gefe, ka ajiye iliminka a gefe, ka bar aikace-aikacenka a gefe. Illa ma ya ruddu alaihi min qabli shaykhihi ya ridu, sai abun da zai zo maka wajen shehinka kawai, sai abun da zai zo maka. Bi ma'ana, ai Allah ya ba mu hankali don mu yi me? Mu yi tunani da shi. To in dai kana muridin shehi, ka ajiye hankalinka a gefe, sai abin da shehinka ya me yawa ya gaya maka. Duk yadda hankalinka zai nuna maka wannan abin fa ba daidai ba ne, to san ba haka ba ne. Kada ka yadda ka yi amfani da hankalinka, ka ajiye hankalinka gefe, ka ajiye hankalinka gefe. In da kana da wani kima a cikin mutanenka da daraja da wanda ake ganinka mai faɗa a ji a cikin jama'a, to in ka zo gaban shehi ka ajiye wannan a gefe. Yanzu baka da kima, baka da wani wannan matsayin yanzu, tunda kana gaban shehi kawai. Matsayin da shehi ya ɗauke ka shine matsayi. In da kana da wani ilimi mai yawa, an san ka shahararre a wajen ilimi, to in ka zo gaban shehi ka ajiye wannan ilimin gefe, saboda mu'amalanka da shehinka za ka riƙa ganin abubuwan da a contrary to wannan ilimin naka. So abin da yanzu shehi yake ɗura maka, yake baka, yake dictating maka shine ilimin naka. Yanzu ka tattara su ka ajiye a gefe. In akwai wani aiki da kake dama, tun da ka yanzu shiga layin shehi, ka ajiye wannan aikin. Aiki yanzu shine wanda shehi ya baka. Ban san ko kun gane ba. Ka riƙa jin wannan, ka yi amanna da shi, ka yadda da shi har a can cikin ƙololuwar zuciyanka. Ka riƙa jin haka, ka riƙa jin haka.
Kama fa'ala Shaziliyu inda mulaqatin bi shaykhihi, kamar wani mai ɗariƙan Shaziliya ba Shazale yanda ya yi lokacin da ya haɗu da shaihinsa. Me ya faru? Fahiya sunnatun fi tariqihi, wannan sunna te a wannan ɗariƙa ta Shaziliya. Fa kullu man ata shaykhahu fi hadhihi tariqati Shaziliya, duk wanda ya miƙa kansa ya zo wajen shaihi na ɗariƙar Shaziliya yana so ya zama to muridinsa, to dole an yaghtasila min ilmihi. Yanzu in da kana da ilimi, ka je ka yi wanka kawai a matsayin yanzu ka wanke ilimin, ka da fresh, sai abin da shehi ya ɗura ma. Misali, kamar a ce kana da kwamfuta, akwai abubuwa a ciki, ka je ka yi formatting. Mun gane ko? Ka yi formatting ɗinta ta zamanto zero, sai abin da yanzu aka downloading maka. To haka ake yi. Idan ka je gaban shehi yanzu duk ilimin ka da, to yanzu ka je ka yi wanka da sunan ka wanke ilimin, kamar yadda mai musulunta yake me yake wanka, yake wanka. To haka idan ka karɓi ɗariƙan ka zamanto ta Shaziliya gaban shehi, ka je ka yi wanka da niyan ka wanke iliminka, ka wanke hankalinka, ka wanke tunaninka, ka wanke duk wani abu naka, yanzu ka zamanto fresh, sai abin da shehi ya riƙa installing maka. Shine kawai. Shine fala budda an yaghtasila min amalihi, min ilmihi ko wa amalihi qabla an yasila ila shaykhihi, kafin ka zo wajen shehi fresh yanzu. Hankalin ma ka goge shi. Yanzu shehi shi zai installing maka. Liyanala sharaba safi, in kana so ka samu wato abin sha wanda za ka ji kana kwankwaɗan shi da daɗi da garɗi daga teku na shehi mai yawan zubowa da baiwa wanda bai da ƙarshe, to sai ka je ka yi haka. Na uku, inda intiqali anhu ay ash-shaykh ila ghairihi, idan mutum yana so yanzu ya bar wannan shehin, ya yi switching kanshi off daga wannan shehin ya dangana da wani misali, ya bar wannan ya koma gun wani, ya transfer kenan. Wa hadha indahum min akbahi kulli qabihin, wannan yana daga cikin mafi munin duk wani abu mummunan abu da ka sani. Shine muridi ya ce zai bar shehinsa na farko ya koma yawa, kamar wannan makarantar kana ciki kawai kana so kai transfer ka koma wata, bayyuwa. In kana neman mafi munin abu mummuna a duniya shine wannan. Wa ashna'u kulla shani'in, mafi ƙazantan duk wata ƙazanta, to shine muridi ya ce zai bar shehinsa da ya fara zuwa wajen shi ce zai koma wajen wani. Wa huwa sababu taswisi buzuril irada, wato wannan shine dalilin da yake lalata dukkan wata manufar mutum. Kuma in ga muku da gaske tsakani da Allah, wani zai sihirce muridin nan, matukan ya ce zai bashi ya koma can, zai masa sihiri ya lalata shi ko ya haukata shi domin ƙaryan shi. Let assume ka miloniya ne, dukiyan shi aka ce baka da sai dukiyanka sai abun da shehi kanka baka da sai iyalanka, sai abin da ya shiga ya faɗa cikin iyalanka. Da zai ce rabu da wannan, dole ka sake ta. Kana nufin waɗannan abubuwan zai bar su ne ka kai ma wani ya mora shi? Shi yasa fa kake gani a littattafan idan ce kai ina kake, ina ɗakin wance yau matanka, ina ɗakin wance, kawai zai ce na'am. Shi yana ganin wani babban albarka ne ma, abun mamaki. Tunda ai kaga ka'idan aka ce hatta iyalanka, hatta iyalanka baka da dukiyarka baka da sai, kai karan kanka ba baka da sai. Ba abun da ba zai yi ba, ba abun da ba zai yi ba. Ai hanyar ɗaya ne da su mutu ana shi'a. Ta ya za a kai surrender ma mutum wai iyalanka gaba ɗaya baka da sai a kansu?
Wannan ban san ta sake ta. Ta shiga gidanka kai tsaye. Babu hurumi, babu wani hijabi, babu menene da makamantansu, a'a, babu. Subhanallah. Fatafsutu shajaratul iradati li fasadi asliha. To wato da abinda ka fara samu, dashen da shehi ya fara maka, ɗan dashen da ya fara maka na wannan aƙidar, bishiyar har ta fara girma, tana yabo, tana yaɗo ko tana yabanya. Yau ka ce za ka yi cut off, za ka yanke daga gare shi ka koma wajen wani. To kaman wannan bishiyar da ta fara ta ɗan yi toho, ta fara yabanya yau, kaman ka tsinke ta, ka yi uprooting ɗinta daga asalinta, kuma ka je can a square one. Saboda rules ɗin wannan maybe da abin da yake baka da wuridi da abin da yake maka daban ne da na wancan. Shi kuma wancan baya abin nan. Ka san ko a universities akwai ɗansu universities ba sa karɓan transfer. Kamar University of Madina baya karɓan transfer. A ce kana wata ƙasa 200 level, yanzu za ka koma can su ɗauke ka, aka ba su yi. A'a, su ce mu ne za mu fara. Shi yasa mutum bai masters. In kaga ɗan masters a University of Madina, to wanda ya yi undergraduate ne a hannunsu. Saboda za su ce ba su san aƙidanka ba, suna so su fara ka fara a hannunsu daga square one, a hannunsu har ka kai can ɗin. Saboda haka za su ce ba za su karɓa ba. Ka zo musu a ɗan shi'a da taƙiyya su baka certificate a ce daga Madina ka yi graduating, za su yi. Na wannan shi ne. To a sai yanzu idan wannan bishiyar ta lalace, to abinda duka aka shuka ta domin sa ya lalace. Wa hadha kulluhu ma'a shuyukh tarbiyya kama taqaddama. Wannan duka haka tarbiyyan take tare da shehunai kamar yadda ya gabata. Wa amma shuyukhu ahluz zahir, amma shehunai na ahluz zahir, fala ba'asa. Babu laifi, yan zahir kenan, babu laifi muridi ya bar wannan shehin ya koma, an yantaqila anhum ila ahli al-batin in wajadahum, ya bar ɗan zahiri ya koma ɗan baɗini idan ya same su. Wala yahtaju illa iznillahi, wala yahtaju ila izinin, nan baya neman izini. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Na ƙarshe, wa yarwi sha'arani qa'ilan, sha'arani ya ƙara ruwaito wata kuma magana yace: sami'tu Aliyal Marsufi, naji Aliyul Marsufi yana cewa yajibu alal muridi, ya wajaba akan kowane muridin shehi, mabiyin shehi, ɗalibin shehi kenan, an ya taƙida shaikhahu fi shaikhihi, ya ƙudurta a zuciyarsa game da shaihinsa, annahu ala shar'in min rabbihi, duk abin da yake yi yana daidai akan shari'an ubangijinsa, wa bayyinatin min amrihi, kuma yana yin abun a bisa hujja tabbatacciya daga Allah. Ko da kaga yana shan giya, to kan daidai yake shari'ar Allah, kuma yana da hujja bayyananniya. Kai ne karatunka bai kai ba. Wala yazinu ahwalahu bi mizani aklihi, kada ka yi ka auna abin da shehi yake yi da ma'aunin kwakwalwanka. Kwakwalwanka ta yi kaɗan, malam, ta yi kaɗan ta gane abin da shehin nan yake yi, ta yi kaɗan. Huwa faƙad ya ati shaikhu suratan mazmumatan, shehi yana iya yin wani abu mummuna, ƙazantaccen abu, fi zahiri, a zahiri. Misali, kaga shehi ya kwanta da jaka, ya turke jaka yana saduwa da ita a gida. Kaga a wani irin mummunan yanayi ka same shi. To amma wahiya mahmudatun fil baɗini, amma a baɗini da za ka zauna a fayyace maka, to za ka gane abu ne mai kyau, ashe akwai ma hujja ma a kai, kuma shari'a ce ma ashe. Ka duba fa yadda Khidir ya kashe yaron nan ko, da aka bayyana masa da yaron nan ya girma da Iyayensa mumunai ne ko? Da zai mai da su kafirai, aka ɗauke shi tun kafin ya balaga, imanin iyayensa ya kuɓuta, abun ya yi daidai? To haka in ka ga shehi, wai Khidir, Annabi Musa ya ƙi haƙura ne, aka ba shi abubuwa uku kawai. To su kuma shehunai in kana tare da su dubbai za su baka. Saboda haka babu menene interfering, ka daina sa abu. Kama waƙa lil Khidir, ka duba yadda suke kwatanta kansu, kamar yadda ya faru da Annabi Khidir ma'a Musa alaihi salam. Wai haka kawai za ka ɗauki shehinka. Wa yaqulu fi mawdi'in akhar, a wani guga abin da ya ce, yajibu alal muridi, ya wajaba akan muridi na shehi, an yanal khalqa, ya riƙa ganin duk wata halitta, duk waɗansu mutane, kal atfali, kaman ƙananan yara ne a gaban, in suna gaban shehinsa. Fi hijiri sheikh, fi hijiri sheikh, haka zai riƙa ganin su. Duk wani mai kima ko shugaban ƙasa ya zo, inda ya zauna gaban sheikh, to wajibi ne muridi ya riƙa ganin shi kaman ɗan yaro ne da yake rarrafe a gaban shi, bai da kima. Kiman shehi da kwarjinin shehi da darajar shehi ya shafe na duk wani wanda zai zauna a gaban shi. To ka riƙa ganin duk wanda ya zo gaban shehi kaman ƙananan yara ne da kake zaune suke wasa a kusa da kai, wannan ya taɓa nan, wannan ya taɓa nan, wannan ya rarrafe ya tasamma wannan, ka hana shi. To haka shehi yake ga duk wanda yake zuwa gaban shi. Shi yurabbihim wa yaf'alu ma'ahum ma huwa aslahu lahum, shine mai tarbiyyantar da su, yana musu abin da yake shine daidai maslaha a gare su. Famithlu hadha al-i'tiradi alaihi, misali ka riƙa yi ma wannan mutumin shehin nan shishigi, in kana masa shishigi a cikin lamuransa, kal i'tiradi alal Khidir alaihi salam fi ma fa'alahu ma'a Musa alaihi salatu wassalam, kamar irin shishigin da, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah, kamar irin shishigin da Annabi Musa ya riƙa yi wa wane ne? Annabi Khidir a wannan tafiyansu. Ya ce kar ka tambaye ni wani abu sai ni na faɗa ma da kaina. Can ƙaulul Khidir, fa inna ƙaula Khidir wa ma fa'altuhu an amri mislu qawli nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam in attabi'u illa ma yuha. Kaga Annabi Khidir ya ce masa, ya ce Annabi Musa, duk abin da kake bana yin shi bisa raɗin kaina face da umarnin Allah ne ko? To haka ma misalin wannan magana Annabi Khidir ɗaya ce da maganan manzo Allah, shi kuwa ta in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni bani ban bin komai face sai abin da aka mun wahayi. To ya zamanto kai ma tunda annabi ya ce duk abin da Allah bai da sai bin wahayin da Allah ya masa, to kai ma ya zamanto baka da sai, baka da kataɓus sai abin da shehinka ya menene ya dictating maka. Sai ka zamanto kai ma kaman kana cewa in attabi'u illa ma amarani shaykhu bihi, ni ba zan bi wani abu ba face abin da shehi na ya ce in yi. Ka zamanto dai robot shine mai menene controlling ɗinka. Fakama annal Khidra huwa shaykhul awliya, kamar yadda Annabi Khidir shine shehin waliyai gaba ɗaya, fi ulumil haqiqati, a ilimi na haƙiƙani, bi hukmin niyabati li rasulillah, a matsayin shi na misali mai wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa'ulima annahu la yanbaghi al-i'tiradu, haka to wannan zai sa ka gane ba a taɓa shishigi illa alaman yablugu haddal kamal minal mutamashikhina bi anfusihim. Wato ba a yadda ka riƙa shishigi ga waɗanda suka kai matsayi na kamala, wanda suka kai shehunai ne da ake jin su masu zaman kansu, ba a shishigi a gare su. To in kana shishigi a gare shi, shi shehi, to yanda kaga Annabi Musa fa bai zauna da Khidir ba, ba su yi tsawon zama, ba su yi tsawon zamantakewa ba, ya ce haza firaƙu baini wa bainika. To kai ma duk ran da kai wa shehi shishigi, to shi ma firaƙu bainaka wa bainahu, rabuwanku ta zo.
Kada ka kuskura ka yi magana kawai, ka yi magana. Sai ran da ya yaye ka kawai malam. Ran da ya yaye kan kuma kafin ka ankara kawai tsufa ta zo maka, ba za ka iya reverse ba ka gyara. Daga nan sai kabari, sai sakamako, in khairan fa khairun. To bi ma'ana kawai ka zamanto, ya zamanto maka tamkar Ubangiji kawai idan kana duba sharuɗan. Ko Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci bawa, waɗannan sharuɗan Allah bai ɗora su akan bawansa ba, domin kana tuba ya karɓa maka, kana kuskure kuma kana tambaya kai wata Allah ya faɗi wata magana a ayan Ƙur'ani ka yi tambaya me ake nufi, to shi shehi fa ba za ka tambaye shi ba. To Allah Ubangiji ya tsare mu. To za mu dakata a nan, in Allah kai mu mako mai zuwa za mu tashi gaba ta 5. Ana so a bayyana mana hatsarin da yake ciki waɗannan dokokin da aka shimfiɗa, shehune suke shimfiɗawa menene muridai. Za a yi diagnosing ɗinsu a ciro hatsarurrukan da suke tare da suke cike a ciki. Allah Ubangiji ya nuna mana wannan lokacin. Allah ya raya mu zuwa mako mai zuwa. Allah ya kare mu ya kare mana. Allah ya ƙara yadda da sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tsare mana aqidan mu, ya raya mu a kai, ya kashe mu a kai, mu rayu da ita a kabarin mu, mu tashi gobe kiyama da aqidar mu ta Ahlus sunnati wal jama'a. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.